Ya kawo kaza da kaza, haka ɓangaren lafiya, haka ɓangaren da shi ne suka kafa mana wannan kwamiti ɗin don su ma mu zo su bincika menene matsalar mu, me za mu yi mu ma mu zo mu yi gogayya da sauran masu shirya fim na duniya ma ba na Najeriya ba. To kun yi wannan shi ne abin da shi ne mission na KBF. Saboda haka shi ne muka samu mu zo mu tattauna matsalolin mu, mun tattauna mu ba su wayanda za su iya mana magani yanzu, ba wani abu ne a wurin su mana magani, wanda kuma yake na tsakatsaki ne da kuma na nan gaba wanda za a iya mana magani. To Allah ya da KBF za ta saurare mu. Kuma wannan KBF ɗin kamar da shi shugaba ya faɗa, Janar Ibrahim Sani ba shi kaɗai ne ɗa a Najeriya ba, shi kaɗai ne ɗa a jihar Kano ba, amma shi ya fito ya ce ya ji ya gani, ya ce shi yana da kishi, duk wanda yake wata matsala za ta taso masa a jihar Kano, in Allah ya zai tare shi kuma za a masa magani. Assalamu alaikum.
Ya aka yi wayarki ba zanda?
Silence.
Kama ɓangare shi ne wani filosofa yake faɗa, yake cewa idan
Faɗa sunana Tijjani Faraga, ni ne chairman na wannan kwamiti na Creative Industry. Yanzu da nake ganin wani documentary akan yadda China ta zama wata irin haɗari ta ba a duniya da take ciki. Kenan idan akwai working population, wato yawan ɗan adam, kuma yawan ɗan adam wajen 75% matasa ne. Gina gari kuma mun gina jihohin arewa, mu gina kuma Najeriya. Wannan sector ta fim na daga cikin sectors da suke ɗauke gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da ƙananan hukumomi nauye-nauye na ayyukan matasa. Kuma cikin abin da zai baka sha'awa, za ka ga an yi faɗan ɗan daba, an yi rigimar wane ne, amma ba za ka taɓa jin sunan ɗan fim. Allah mu saba ko. Kullum za ka ga an yi rigima, ka laluba ka ji akwai wani mata sabo ko tsoho, saboda mu ɗan entertainment industry kullum muna cikin nishaɗi. Yanzu ni na shiga rukunin su tuna asa, amma na wallahi da yanzu sa'anni na wanda ban san fim in ka kira su da kai ke tsab da ko ba haka ba. Su mu kullum a cikin zaman lafiya da nishaɗi. Kamar yadda ɗan uwana ya faɗa, National President, shi ne cewa samar da aikin yi ga matasa shi ne ginshiƙin kowane. Kamar yadda ya faɗi 700 da masu waƙa da masu hasken fitila da masu sauti da editoci da waye da waye, waɗannan farko ne. Idan a kantin Kwari kake sai da yadi, wannan industry tana samar maka da jari, tana ƙara maka tattalin arziki. Muna zuwa mu siyo kaya mu tattara kuɗin da kuɗin za ga mu da kayayyaki. Haka ne jama'a? Idan abinci ne kake siyarwa ko restaurant ne da kai ko whatever, wannan industry ɗin tana patronizing, tana ƙara ma ciniki. Domin ba da komai saboda abincin da za a ci a location kaɗai a lokaci guda ya ishe ka cinikin wata guda a location. Idan abinci kake siyarwa a sun misali shinkafa, buhu, wane ne, kaza kaza kaza, wannan industry tana ma ciniki. Kai transport ne ma da kai, in gidan mai ne da kai, za mu tafi wani, za a tafi Kaduna, za a tafi Abuja, za a tafi Lagos. In gidan mai ne ma da kai, wani industry tana ƙara maka tattalin arziki. Saboda mu wato wani integrated industry ne wanda take taimakawa tattalin arziki